Huwa sahih, kuma wannan yana da inganci. Wa hadha in lam yakun sariqatun bil ma'ana lughawi, suna cewa wannan in ba sata ba ne direct a ma'anan sata, to fa huwa sariqatun bil ma'ana shar'iyyi, shi ma sata ne a ma'ana ta shari'ar musulunci. Idan aka zo concept ɗin sata, wannan ma yana iya shiga. Li'anna hadha al-musta'ira akhadha al-mala ala wajhi al-khafiyya, domin wannan mai karɓan kayan aron nan ya karɓi aron ne ai lokacin da ya karɓa a hannunka, ya karɓa ne ai daga kai sai shi, daga kai sai shi, ta hanya ce wanda take ɓoyayya, ba a bayyane a ba. Fa badalan min an yaksira al-akfala, maimakon ya je yana faffasa kwaɗo, yana karya kwaɗon ɗaki, yana shiga yana ɗauka, wa yaksirul abwaba, ko ya riƙa ɓalle ƙofofin mutane yana sata, zahaba ya tahayyal, sai ya ɓullo da wata dabara da wata hila. Fa yasta'iru, sai ya ari kaya, thumma yajhadu, sai ya zo ya musa su. Wa quti'a yaduhu wa qat'u yadihi min ahsanil munasabat, yanke hannun irin wannan mutanen gaskiya shine mafi cancanta, mafi dacewa. Li'alla yansadda babul ihsani ala nasi, saboda kar mutane su kulle ƙofofin ba da taimako, su kulle ƙofofin ba da aro. Idan ana haka, ana barin mutane, wannan ya karɓi kayan wannan, kayan aron wannan ya musa, a bar mai shi kenan, wance ya karɓi na wannan a Musa, to nan gaba nan gaba fa aro zai gagara, mutane za su kulle ƙofar ba da aro. Amma idan mutum ya san idan ya karɓi aron kuma ya zo ya musa za a yanke hannun shi, to zai riƙa mai da kayan aro. Wannan hujjan su abin nan, hujjan su abin nan kenan. Bari hujjan shi Imamu Ahmad za mu zo tambaya. Hujjan shi Imamu Ahmad ɗin kenan, ya ce saboda maslahan mutane, shi harka ta aro da shari'a ta shar'anta to za ta ɓaci, mutane za su daina. Wane ya ba da an riƙe, an yi musu ko ba abin da aka yi. Wane ya ba da motan shi an riƙe an Musa. Wane ya ba da kuɗi an Musa. Wane ya ba da kaza an Musa. To wannan sai ya zamanto gaskiya mutane sun kulle wannan ƙofar kuma gaba ɗaya. Na'am. Eh, za a iya ɗaukan shi zamba cikin aminci. Eh, to sai dai wataƙila ya zo cikin fuskoki daban-daban ai. Zamba cikin aminci yana iya zuwa cikin fuskoki daban-daban. Eh, amma wannan na karɓan kayan mutane, dukiyan mutane, wanda kuma yana da nisabi da in ya kai ɗin ana yanke hannun mutum, to idan ya kai ana iya yanke. Amma zamba cikin aminci zai iya zuwa ta waɗansu hanyoyin daban, ba karɓan kuɗi ma ba. Ba karɓan kuɗi ba, amma wannan specifically akan wannan na aron kayan mutane. Domin Allah ya zargi mutanen da ba sa ba da aro, wa yamna'una al-ma'un ko? Allah Maɗaukakin sarki ya zargi mutanen da suke hana taimako da ba da aro. To irin wannan sai ya sa a hana. To shi Imamu Ahmad yana gani a mazhaban shi dole a yanke hannun kawai, dole a yanke hannu. Shi a hujjan shi. Amma majority view na jurist, malaman musulunci, su ba a aro daban sata daban. Aro daban sata daban. Saboda haka hanyoyinsu daban-daban ne. Ya ce, wa qat'u yadihi min ahsanil munasabati li alla yansadda babul ihsani ala nas. Yace yanke hannun shi shi yafi dacewa domin kar kofan ba da aro ta kulle, mutane su kulle kofan ba da aro. Kaga kyautata wa mutane, ai aro kyautatawa ne, kyakkyawar mu'amala ce. Al-ihsanu bil ariya, kaga ta hanyar ba da aro ai ihsani ne, kyautata mutane ne. Falidhalika kana qat'uhu aula min qat'i yadi sariq. Su suna ganin yanke hannun wannan ma Ya fi ma sama da yanke hannun ɓarawon ma dacewa. Alladhi yatasawwaru al-hitana, wanda yake tsallake bango, yake tsallake katanga kai, wa yuksiru al-abwaba, ya fasa ƙofa, wa ma ashbaha dhalik, da makamantansu. Yanke hannun wancan yafi wannan ma. Lakin idza qulna, amma idan muka zo muka ce wannan mutumin ai innahu kal muharibina, ya zamanto kaman masu yawon ɓarna a bayan ƙasa, tuqta'u yaduhu al-yumna wa rijluhu al-yusra, wanda ya cancanta a yanke hannun shi na dama da ƙafar shi ta hagu, kamar yadda Allah ya ce innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fil hayati dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Wato waɗannan su ne masu yawo kamar 'yan fashi, masu yawo a doron ƙasa. Idan aka ce za a yi mai hukunci, a ɗauki irin aika-aikan da yake wa mutane na karɓan kayansu ya zo ya musa, idan za a sa shi a class, a ajin irin ma 'yan fashi, to kaga bi ma'ana za a yanke hannun shi na dama da ƙafan shi na hagu, domin haka ake wa irin 'yan fashin daji hukuncinsu a wajen Allah. In aka yanke wannan daman, sai a yanke hagu. Idan hannun hagu aka yanke, sai a yanke hannun dama, a ƙafan dama. A haka za a tafi bisa saɓani. Bisa saɓani Allah ya ce a yi abu. Bai ce a yanke hannun dama da ƙafan dama ba. Allah ya ce idan aka yanke hannun dama, to sai a yi crossing haka, sai a yanke ƙafan hagu. Haka Allah ya ce za a riƙa musu. Jin haka akwai hikima. Allah idan ya ce ga hukunci, za ka samu nashi shi ya fi hikima. Nashi shi ya fi hikima. Wa fi hadhihi alqissatu aidan, qissati aidan, wannan kissa kuma har ila yau, inji Uthaymin, akwai ibratun, akwai abin la'akari, akwai abin wa'azi. Wahiya, ita ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, idan muka lura alaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Zaidu ɗin nan, da Usamatu ɗan Zaid, irin soyayyen da manzon Allah yake nuna masa, har ana ce masa hibbu Rasulillahi, ko masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Usamatu ɗan Zaid. To mu duba, lam yahmilhu mahabbat Zaidi ibn Zaidin, Usamata bin Zaidin, ala qabuli shafa'a. Duk da tsananin soyayya da manzo Allah sallallahu yake nuna ma Zaidu, Usamatu dan Zaid, wannan bai taɓa sa manzon Allah sallallahu ya janye daga zartar da hukuncin Allah ba, ya janye daga zartar da hukuncin Allah ba. Bi anna hadha haddun, domin abinda Zaidu ya nemi manzo Allah ya dan yayi haƙuri ayi alfarma akai, haƙƙi ne na Allah, haddi ne na Allah, ba wani abun nan bane na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba haƙƙin manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa haqqun lillah, haƙƙi ne na Allah maɗaukakin sarki, la tuqbalu fihi shafa'atun, ba a taɓa karɓan alfarma a kai. Wa illa, inda ba don haka ba, faminal ma'alumi, abu ne sananne cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ai manzo Allah sassal a wurare da yawa, yaqbalu shafa'ata, yana karɓan alfarma, yana yin alfarma, fi ma laysa fihi tadyi'un li hududillah, a wuraren da ba tozartar da haddin Allah bane. Annabi yana alfarma da yawa, amma banda irin wannan wajen zartar da hukuncin Allah. Mimman huwa adna min Usama bin Zaid, ai manzo Allah yana karɓan alfarma daga mutanen da basu ma kai Usamatu bin Zaidin soyuwa a wajen shi ba. Wa fihi aidan, har ila yau a cikin wannan kissa, wannan hadisi mai albarka, Allah wadi'a qad yakunu lahu min al-mahalli ma huwa arfa'u min ash-sharaf.
Alaysa kadhalik? Cewa lallai babu wani ƙasƙantacce, babu wani wanda za a ce wani ai a first class ne a cikin musulmai a wajen haddin Allah, wani second class ne, su wani can third class ne. Wala wadi'a qad yakunu lahu min al-mahalli ma huwa arfa'u min sharif. A musulunci ba a ka maybe wanda kake ganin shi can kasan ya fi wannan a wajen Allah subhanahu wata'ala, ya fi wannan. Idan aka zo aka cikin al'umman musulmai duka mumunai a ce ka nuna wanda yake da daraja, waye mai daraja cikin waɗannan? Shin darajan ana auna ta da kuɗi? Kuɗi ne ke ba mutum daraja? Ko mulki ne ke ba mutum daraja? Ko tsoron Allah da ibada ne ke ba daraja? Menene concept asali ma'anan shi abin nan da za a kalli wani a musulunci a ce wannan suna wane yana da daraja da martabar da ya kamata kar a zartar masa da doka in ta hau kan shi, wane wancan kuma ya ku bayi ne, irinsu ne ya dace kawai da sun yi a zartar musu da hukunci. To menene za ka bayyana da menene za ka auna cewa wannan ya fi wannan martaban ko daraja, da menene daraja? Shi dai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku daraja da kima a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah, shine wanda ya fi tsoron Allah. Ya ce to kaga a irin wannan zartar da wannan hukuncin Allah, in dai tsakanin musulmi ne, babu wani mai daraja da wani kuma mara daraja, duka ɗaya ne kawai, duka a wajen hukuncin Allah daidai wa daida ake, daidai wa daida ake. Wannan shine qad yakunu lahu min al-mahalli, takani wannan da ake ganin shi kaskantaccen, wata ka samu yana da wani matsayi ma huwa arfa'u min sharif, wanda ya fi mai darajan da kake gani kai a idon kama ɗaukaka da daraja. Alaysa kadhalik? Haka ne. Usamatu bin Zaidin misali, Usama ɗan Zaidu ai maula ne, bawa ne ‘yantacce na manzon Allah. Ko? Li'anna abahu huwa Zaidu bin Haritha, asalin baban shi Zaidu ɗan Harisatu, ahaddatu Khadijatu li Rasulillah. Khadija ne ta bawa manzon Allah sallallahu kyautan shi a matsayin yaro, bawa, yaron bawa. Fa'ataqahu, sai manzo Allah sallallahu ya ‘yanta shi. Ina fata an gane ko? Shi Zaidu bin Harisata ɗin nan, ai bawa ne na Khadija, na Khadija, Allah Ubangiji ya yarda a gare ta, sai ta ba manzo Allah sallallahu kyautan shi a matsayin yaro da zai masa aiki. Sai kuma manzo Allah shi kuma ya ‘yanta shi, fasara maulan li Rasulillah, sai zamanto ‘yantaccen bawa ne. In ka ji maula shine ka ‘yanta bawa, to bawan nan ana kiran shi maulan wane. Duk wanda ka ji an ce maulan wane, to ‘yantaccen bawa ne na wane. Wabnuhu Ibnu maulahu, kuma ɗan shi ɗan ‘yantaccen bawan shi ne. Ko? Ai manzo Allah ya yi adopting ko? Shi abun a shi Zaidu ɗin. Wa ma'a zalika, duk da haka, lahu hadhihi manzila, mu duba irin matsayin da yake da shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka gani? Intaccen baya zamanto shine wanda dukkan sahabai suka ittifaki cewa lalle yana da matsayi a wajen manzon Allah sama da su. Shi ya je ya nemi alfarman. To kaga a nan, ai da mu ne he mu ce ‘yantaccen bawa ina ya kai suwa ne suwa ne daraja da kima. Amma musulunci ba haka ba ne. Ke ɗaukaka mutum.
Sannan har ila cikin abin da za a iya koya na darasi, a ɗauko na darasi cikin wannan hadisin, fihi akwai a cikin shi akwai al'inkaru, tsawatarwa, tsawatarwa alaman shafa'a fi hududillah, fi haddin min hududillah, ga dukkan mutumin da zai je ya nemi alfarma na rashin zartar da wani haddi daga cikin haddodin Allah. Hadisin ya tsawatar ƙwarai da gaske. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ankara ala Usama. Domin manzo Allah sallallahu ya nuna kyama ta tsawatarwa ga ya tsawatarwa Usama ƙwarai da gaske, wanda yake kyaman abun da ya zo ya nema ne, wanda baya yiwuwa. Allah ya ce a yi, kai ka zo ka ce ka nemi alfarma kada a yi. Ko Allah ya ce kada a yi, kai ka nemi alfarman a yi. To kaga an fifita umurninka sama da na Allah kenan. Sannan wani inda ka ce kada a yi wannan, muna neman alfarma kada a yi ma wannan, sai wani ya yi, shi kuma ya kace a yi, ai hukuncin Allah ne a mai. To me yasa wancan ba a mai ba? To wannan a cikin wannan hadisi akwai tsawatarwa gaskiya, akwai tsawatarwa. Kada mutum ya kuskure ya shishigi cikin wani al'amarin Allah da bawansa. In Allah ya ce e, e ne, in ya ce a'a, a'a ne. Musamman ma ga abin da ya shafi shi haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane ko? Ya'ani la yakfi an yarudda shafa'atahu. Ba wai bai ce masa ba, ba wai ya taƙaita akan ce masa Usama ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, a'a, ka tsawatar wa mutum ma, ka nuna mai ɓacin ranka. Bal yajibu an nunkira alai hatta la ya'tada mithlaha, saboda kada ya saba